Garin Gusau, me kawo ki garin Gusau?
Tsere kewa ne.
Me yasa kin ka tsere ki?
Aure na walakanci.
Aure na walakanci kamar yaya? Za a maki ko har an maki?
An mani matu ai.
To ke ba ki yin hankuri ki je ki zauna tare da shi, ki yi hankuri da shi, ku fahimci juna?
To gaskiya ni dai ban iya hankuri da shi. Basiru gaskiya ban iya hankuri da shi.
Na sha hudi duk tashar da ka tunkara ta masu tuwo tuwo tun daga nan har tafi har Lagos har Abuja, za ka isko ƙananan yara ne irin wanga mutane irin wa'anga akan auren dole bakin ciki ya sa sun bar gidan. Wanda duk ya je wurin boka, dan bori, malamin cibbo, ya ce yana son a yi mai kuɗi ko yana son a shiga tsakanin da kishiya ko kaza, me yaka tunanin bai aikatawa? Wanda duk gulbi ya ciwo an ka mika takobi, kana ganin ba zai riƙa ba? Ta baro gida akan bakin ciki, me ya bata da kokobo, me ya bata ci komi ba, me ya bata san kowa ba, ba ta da inda za ta, ba ta da kowa inda za ta haya, me ya zai faru?
Sadiya.
Shekarun ki nawa?
Mm.
Ba ki san ko shekarun ki nawa ba. Ke asali yana ce?
Marke.
A wacce jiha?
Jihar garin ne Marke.
A Zamfara ko?
Mm.
Kikin zo a cikin garin Gusau, me kawo ki garin Gusau?
Tsere kewa ne.
Me yasa kin ka tsere ki?
Aure na walakanci.
Aure na walakanci kamar yaya? Za a maki ko har an maki?
An mani matu ai.
Ya an kai ya zama na walakanci auren?
Saboda cin mutuncin da saurayin kai man.
Kamar ya taɓa cin mutuncin ki ne?
Ƙwarai ko, duk ya zo.
Ya ka cin mutuncin ki yanzu?
Idan ya zo, duk ya zo. Dandanan rayuwar shi ta ɓaci, ya ga na mai abin ɓacin rai, ni kuma dandanan ya ɓata min rai. Ka ko ga in akwai su da ƙauna bai ɓata min rai, ko abin ɓacin rai ya mani ban nuna ya ɓata min rai. Ni kuma in ni mashi bai nuna ya ɓata min rai. To da na mashi ko ɗan abu kaɗan hakan ga shikenan sai ya hasala, ko gaban wani na yi wata magana haka abokiyata sai ya hasala. Na yi magana gabanta sai ya hasala, ya ta yin ɓace ɓace, ya ta mun faɗa. Duk ya zo sai mun yi faɗa da shi, rana ɗaya bai taɓa zuwa wadda ba mu yi faɗa da shi ba.
Shekarar ku nawa kuna soyayya da shi ya?
A shekara wata guda ne.
To sai da za a ɗaura muku aure, an ɗaura muku aure ko za a ɗaura muku aure ne yanzu?
A yana zuwa dama, da ya zo maya ce uku yana zuwa. Kafin a ɗaura aure. To sai an ka tsayar da magana, an ka ce ina so ne, ni ce i ina so ne. Bai man komi ba sannan. Ni ce ina so ne. An ka tsayar da magana. To sai da an ka tsayar da magana ya ƙara dawowa hira. Mun kai faɗa da shi. Ya ɓace ni, ya ɓace ni gaban abokiyata, gaban kowa na ji ne ya ɓaɓɓace ni. Ni kuma dai ban ɓate ba ni dai. Amma dai na mai baƙanƙanin magana yadda ni ma ya mani. Mun ka rabu da shi dan nan yanga kuma wansa wata an yi kwana 2 ya ƙara dawowa. Daga nan kuma shi wancan wanda nika so na Marke yaya Hatimu ya zo. Sun zo ɗaya rana dare cikin da daddare hakan ga sun ka zo. To da sun ka zo sai an ka ce in hito, ni ƙi hitowa. Ni ce a ce miya tahiya ce ban zuwa, an kai an kai ni ƙi zuwa. Ya ta faɗa ya ce uwaye na sun sakanta ni sheɗaniya. Ko su ba su baka ni kashi in taho ai hira. Tunda dai shi zai aure na. In ya ƙara ganina da Hatimu sai ya kakkashe shi. Sai ya sami wuƙa ya hukunde shi. Ni ce to ya hude shi. To sai iyaka ya tahiya ta ya gama faɗa ya tahiya ta. Sai ni hita ni te wurin wannan Hatimin mun kai hira. Ya so ya yo man sayayya da yawa. Ni ɗauko ta ni kawo ni ta kuka. Na yi sati guda yana kuka. Ban bari ba. Kullum kuka na kai saboda an wannan aiki. An ka tsayar da magana ba a daɗe ba an ka ɗaura aure.
Yaushe an ka ɗaura auren?
Cikin azumi.
To daga azumi zuwa yau kusan wata 2 kenan ne. To an samu tarewa ko ba tare ba?
Mm.
To don me ba tare ba?
A to sai yanzu an ka aza rana.
Yaushe an ka sa yanzu za a tare?
Yanzu ran Asabar aka kai kaya.
Ran wannan Asabar ɗin, yau muna Laraba.
Gobe Alhamis. Juma'a, Asabar.
Za a kai ki.
A za a dai kai kaya, ni ba da ni ba.
To ga kin ƙirke kin yo Gusau. Kina da yan uwa ne a cikin garin Gusau?
Ina da yan uwa.
To kin je wurin su ne?
In ni ce wurin sa ya gane inda ni ce za a yi.
To ki baki son a gane inda kin ka tafi?
Ni ba ni son a gane inda ni ce, shi yasa ni tsere ke ni yo nan.
To dan me baki son a gane inda kin ka zo?
Saboda irin walakancin da yamman jiya. Tun jiya ni so in tsere da daddare. Kuma dai ni yi hankuri, ni tashi ni gyara jikina, ni yi shiri na da daddare, ni gyaggyara, ni kulle kayana. Sahiya ta yi.
Ina kayan naki suke?
Anshe su an ka yi. Da safe da an ka ga zan zuwa.
Yanzu daga ke sai waɗannan kayan kawai kin ka zo garin?
Eh, an ka anshe kayan da ni kullike.
To ba ki gurin ki haɗa cikin wani yanayi?
Da kayan kwalliya haka dai ni tattarke ni kullike. Za ni tahowa.
Ba.
To innan mu ta anshe kayan. Da ta ga zan tsallake katanga in tsallake ta anshe kayan. Da ta anshe ni hito ta tahowa, babanmu ya biyo ni har baya, biyo bayana sai da muka yi nisa. Ya ce mana in koma, ni koma. Da ni koma ni ga ta yi garka, ni ɗauko kallabi ni hito ni yo nan yanga. Ni zo ni tara mashin ni biyo hanya ni yo nan.
Yawanci a yanzu da kin ka zo garin Gusau, ina kin ka yi tsammanin za ki zauna, za ki tafi?
Da wurin kakata zani.
To me hana ki zuwa wurin ta?
Saboda in ni te wurin ta an ji na ce wurin ta zani in ɓoye. To abun da yasa in ni te wurin ta saboda ƙarin ya min wannan walaƙancin, shi yasa abban zuwa har a ɗauke ni a kai ni.
Shi wancan wanda kike wanga wanda kike so daga baya, to shi ma yana son ki?
Ina so ne, yana so na tabbas.
To ke yanzu me kika so a maki?
Har mun yi alƙawarin aure ni da shi kau.
Yaushe kun kai alƙawarin?
Idan an kai wanga zan hito in aure shi.
Ok, yanzu kin riga kin ma shi wancan.
Saboda shi ɗaya nika so.
Shi yanzu wancan baki so ne wanda an ka ɗaura miki aure da shi?
Eh.
Kuma har kin alƙawarin ana auren za a kashe auren?
Ƙwarai kuwa sai na hito. Amma ina gudun kuskure guda ga uwayena. Idan ni hito duk sai sun biya dukiyar da ya biya ko mina ne ya kashe. Ana yana iya cewa sai an biya shi. To ni kuma shine nake tunanin zan musu walaƙanci ta sashen haka nan in nace haka nan. Ba su ji daɗi ga rayuwarsu ba.
Tsoron abin da mijin iyayenki za su biya ba su da shi ya. To kina baki so ne don me kin ka ci kuɗi ne?
To.
Eh?
Ni
Amma kuɗi ne kamar nawa kin ka ci?
Kuɗi ne na sadaki ɗaya ne na ci, sai kayan lehe.
Ah?
Ko su kaya an ka saura suwa, su kuma lehe ne na nan ko guda ba ɗauka ba an aje. Ni dai komi ban taɓa ba. Na baƙanta musu rai.
To yanzu ga kin tsere ke kin zo garin Gusau. Ya kika tunanin rayuwa ta kasance gare ki?
A to ni dai to ko yaya za ta kasance na dai tsere ke. Kuma ba ni tsammanin yadda na tsaya a gane inda nake.
Ba ki gudun ki faɗa hannun banza?
To ni dai ban wata in waɗa hannun banza.
A ga wannan ƙungiya da kin ka zo, ƙungiya ce da wato kan ganin cewa ta kare ɗan adam daga wata cutarwa ko kuma wani abu da aka yi wanda ba daidai ba. A wani fa me kika so su miki?
To, ni dai yanzu in nace a kashe auren nan, abin da nika tunani shine abin da ya kashe a biya shi. Ba su da zarafin da za su biya ni, shi nika tunani. Zarafin da an ɗauka an kashe mani, an mani kaya. To yanzu me za su saida su biya abin da ya kashe ya kawo?
To ke ba ki yin hankuri ki je ki zauna tare da shi, ki yi hankuri da shi ku fahimci juna?
To gaskiya ni dai ban iya hankuri da shi. Basiru gaskiya ban iya hankuri da shi.
Allah shi kyauta.
Ana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A to mai girma ciyaman, ga wannan yarinya wadda an riga an mata aure da wanda da tana so ne, daga baya kuma ta ce ba ta so ne. Jibi za a tare da ita, ta tsere ke ta yo garin Gusau. Gashi an kawo muku ita a ofis ɗinku a matsayin ku na ƙungiya da ke fafutukar ganin cewa an kyautata ma ɗan adam daidai doka da kuma musamman dai addinin musulunci. Ya kun ga al'amarin kuma ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya cancanta?
To na farko dai Za mu fara kira ainihin ga su uwayen ɗiya, saboda dukkan mu makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye mu abin da ya ba mu kiwo, tun daga ɗiya, dukiya da dukkan abubuwa na more rayuwa inda Allah ya ba mu, sai ya tambaye mu da muka zauna da su da yadda muka gudanar da al'amuran mu tsakanin mu da su. Auren dole haramun ne kai tsaye, wanda shari'a bata yadda ba, kuma doka ma bata yadda ba, wanda yin shi yana iya jefa ɗa cikin fitina ko halaka ko musiba ko hasara. Ban ga dalilin yin auren dole ga ɗiya mace ba ko ma namiji. Ta ce ba ta so, don me za a yi? Ni na ganin ba riba ba ne. Yau gashi an ce an ɗaura auren, kuma an sa ranar da za ta tare, yau ta gudu, ba ma san ta yi ba, kuma ba ta son ma a san inda ta yi. In banda Allah ya sa ta faɗo hannun da ake so, kuma hannu mai kyau, matar da ta cinto ta zo da ita nan ba ma Bahausa ba ce, kana ba ta majin cikakken Hausa. Ta ma yi tunani, ta yi hankali, ɗauko ta kawo ta ofishin human right, don yau da ta aje ta gidansu ya ga abu zai kasance, ko ta ƙara ba ta wata shawara, ko ta haɗa ta da wasu, ko ne zo ganta waje ya ɗauke ta. Kaga akwai matsaloli. Kuma kamar na sha faɗi, duk tashar da ka tunkara ta masu tuwo tuwo tun daga nan har Tafa har Lagos har Abuja, za ka isko ƙananan yara ne irin wanga mutane, irin wa'anga akan auren dole baƙin ciki ya sa sun bar gidan. Wanda duk ya je wurin boka, ɗan bori, malamin cibbo, ya ce yana son a yi mai kuɗi ko yana son a shiga tsakanin da kishiya ko kaza, me yake tunanin bai aikatawa? Wanda duk gulbi ya ciwo an ka miƙa takobi, kana ganin ba zai riƙa ba? Ta baro gida akan baƙin ciki, me ya bata da kokobo, me ya bata ci komi ba, me ya bata san kowa ba, ba ta da inda za ta, ba ta da kowa inda za ta haya, me yadda zai faru? Ina kira ga uwayen ɗaya a jihar Zamfara, mu dawo mu sa jin tsoron Allah kan al'amuran mu, mu dawo mu sa hikimomi da hankali da tunani. Ɗiya ba abokan faɗa ba ne ko abokan yaƙi, wanda za mu zauna tebur guda ne mu shawara. Duk wanda ya ɗaya ta girman wannan, ni na ganin faɗa ya wuce tsakanin shi da ita. A zauna ni da ke wanci, a yi kaza, a bar kaza, a lallashe su, sai ga abubuwa masu kyau. Amma idan an honɗare sun honɗare, kaga an samu matsala. Bisa ga haka ina kira ga mutanen jihar Zamfara, mu zan masu haɗin gaskiya, masu haɗa mutane gaskiya, kamar da malaman addini suke ta kira a cikin Alƙur'ani, suna karanta ayoyi da hadisai daban suna haɗa mutane. Akwai inda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, masu imani Allah ya keɓe ya ce ittaqillaha, ku ji tsoro na, qulu qawlan sadida, idan za ku yi magana ku yi magana ta gaskiya. Duk abin za mu yi, mu yi magana ta gaskiya tsakaninmu da Allah. Kuma mu wannan ofis mun yi tsaye babu dare babu rana. Wannan yarinya dai daga nan ba mu barin ta zuwa ko ina, ta ƙara ga bai yiwuwa, ta tafi wani wuri bai yiwuwa, tana hannunmu. Kuma za mu gaggauta gayyato mahaifanta daga yanzu ga da ɓangaren wanda aka so. Mace ta ce ba ta son ka, don Allah don me za ka ce sai aure? Yarinya ta ce ba ni, in ban da hauka da shirme, don me za ka ce sai aure? Ni Allah ne zan ce a ban, a bani abin da na bayar na huta. Shekaran jiya ta yana ta zo ta yi koke wai ubanta zai mata auren dole. Wanda aka kira min ya ce ke a bani abina an huta. So wanda zai ce sai an yi ma yarinya ta ce ba ta so, ta a sai na yi, ko yana jin magana ga an kira shi an zauna da shi ya ce sai an yi, ni ya riba yin an ɗaura aure yarinya ta gudu, ba ta Kano, ba ta Kaduna, ba ta Enugu, ni ya riba? Kai ma kana natsuwa idan yarinya da an ka ɗaura aure, duk abin da ya faru kan ta kai ne. In ma ciki ta zo da shi ba ka fara cewa ba naka ba, ba ka da wannan iko. To macen da ba ta son ka, ya za ta bi umarninka? Ya za ta kyauta ma? Ya za ta tsaya inda za ka tsere ta? Kana shi uba ka auren da ɗaya ta ki zama gidan mijin ta bi duniya, ni ya riba auren da ka yi? Bisa ga haka dukkan masu neman mu don ba da shawara ko gudunmuwa, ƙofar buɗe take ko dare ko rana, a number waya da muke aza a kira mu a ba mu shawara. Masu buƙatar ganin mu sun san ofis ɗinmu inda yake, a Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma number za mu ambata wadda muke so a kira mu ce 081 32 49 47 55. Muna godiya bisa gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu, da kuma amincin da mutanen Zamfara suke da shi a kanmu, da yadda da al'amuranmu da suke da shi. Allah ya saka musu da alheri. Wannan nan na yi ba a yarda da shi ba, a matso shi ba, a mu'amala da shi. Allah ya saka muku da alheri, Allah shi biya ku. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.